To a halin yanzu dai wasu sun fara tunanin cewa ko dai akwai wata matsala dangane da ƙwaƙwalwar Abdul Jabbar ne, duba da irin abubuwan da suke faruwa. Domin a halin yanzu wani malami daga garin Jos da ke Najeriya ya fito ya yi kira na musamman zuwa ga 'yan uwan Abdul Jabbar akan cewa su taimaka su kai shi asibiti domin a duba lafiyar ƙwaƙwalwarsa. Malamin mai suna Sheikh Ibrahim Jos ya yi wannan bayani ne a wani faifan bidiyo da ya fitar, inda ya wallafa akan shafin sadarwa na Facebook, inda malamin ya ce duk wani dalili da ya kamata a ce mutum ba shi da hankali sun tabbata akan Abdul Jabbar. Ga dai cikakken bayanin daga bakin malamin.
Amma ni babbar shawara ta ga 'yan uwa tukuna na jini na shi Abdul Jabbar, domin yana da 'yan uwa na jini wanda suna da haƙƙi fiye da al'umma a kan shi, domin su ne masu gadon shi, zai gaje su. To ni babbar shawara da nake baiwa 'yan uwansa shi ne, kuma idan ba su yi wannan ba zai zama cewa da hannunsu kenan. Wannan dan uwa nasu ya kamata su zo su kama shi su kai shi asibitin mahaukata, domin mu da muke nesa muke kallon irin maganganunsa, tsakani da Allah ne cikakken hankali, wanda yake da cikakken hankali wallahi ba zai rinka irin wannan maganganu ba, domin da tasarrufat ɗin shi da tarihinsa da muke ji daga 'yan unguwansu wanda suka tashi da shi, da yanda ya yi ma mu'amala da mahaifinsa, yanayin mu'amalarsa da mahaifinsa ma ya nuna ba zai gama lafiya ba, domin yanda muke ji ya kasance cikin masu saba mahaifinsa. To saboda haka muke kira ga 'yan uwan, in su ba za su iya ba, to 'yan uwan nan nasu su kai shi ga hukuma, su su rubuta suna so a kama dan uwansa a je a kai shi asibitin mahaukata a duba shi. Don wallahi ni dai kan personally ina shakkar cikar hankalin wannan mutumin, don ba ilimi bane wanda za ga Allah ya bashi ilimin amma mahaukaci ne, ya tabbatar da mutane yana kare rigima cikin al'umma saboda rashin cikakken hankali da yake da shi. Saboda haka wannan abin da nake roƙo kenan ga 'yan uwan shi wannan Abdul Jabbar, in ba za su iya ba su baiwa hukuma izini kafin ma jihar Kano ta fitar da wani hukunci akan shi tukuna a kai shi wannan mutum yana da hankali kuwa. Kaga aka tabbatar bai da hankali sai a kama shi a kai shi gidan mahaukata a ajiye shi, to da daina hawa kujerar ilimi yana batar da mutane. Don in mutum bai da hankali, ya yi karatu bai da hankali, to billahi lazi la ilaha illa huwa babu abin da zai rinka mutane sai rigingimu da fitinu, saboda hankalin shi ba cikakke bane. Haka zai ta yawo yana batar da mutane, kuma jama'a ba za su gane haka ba sai an yi nisa, an yi ɓanna wa al'umma tukuna. Saboda haka ni maganar hujjoji, abin da ya sa ban kawo abin da ya sha ma maganar hujjoji ba, an riga an gama maganar kafa dalili da Alkur'ani ko hadisi, an fa gama. Don duk abin da ake kada mutum da hujjoji an riga an gama da mutumin nan. To kuma a bashi ya ci gaba da yin abin, ya nuna kenan jihar Kano ma tana da ra'ayin abin, ko kuma ƴan uwansa suna da, a bashi ma ya ci gaba da wannan wulakancin a cikin garin Kano. Kano garin manzon Allah, garin masoya manzon Allah, amma mutanen Kano su bari har yana samun damar ma yin magana. To saboda haka wannan ne shawara ta kenan, ma a bincike hankalin shi. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya ƙara baiwa wannan addini namu kariya, ya ƙara taimakon malaman sunna. Kuma ina matuƙar farin ciki ganin cewa da malaman ɗariƙar Tijjaniya da Ƙadiriya da Izala suka haɗu wurin tunkaran abubuwa damuwar da ta shafe su gabaki ɗaya. To ni ina fatan ba ma akan maganar Abdul Jabbar ba, dukkan wasu abu da yake muna da tarayya a ciki, mu yi haƙuri mu haɗa kanmu mu yi maganin shi. In ya so wanda ya rage daga baya ma zo mu tattauna tsakaninmu mu ga cewa menene gaskiya a kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.